Adam A. Zango bai fahimci dokokin hukumar tace fina-finai ba, in ji Afakallahu.
Ka danna subscribe idan kuma ka riga ka yi subscribing ɗinmu, ka danna like akan wannan bidiyon. Tun bayan da sanarwar da Adam A. Zango ya sanar da cewa ya yi mubaya ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, mutane suke ta tofa albarkacin bakin su, musamman ma da hirar da ya yi da gidan rediyon BBC, inda ya shaida cewar shi har yanzu ba ɗan Kannywood ba ne, kuma ya yi rijista ne a matsayinsa na jarumi mai cin gashin kansa. Sannan kuma jarumin ya bayyana cewar hukumar a kansa ta fara rijistar jarumai, kuma dokokinsa daban ne da na sauran jarumai. Dangane da hakan ne muka nemi ƙarin bayani daga shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba Afakallahu, inda ya bayyana cewar shi Adam A. Zango san bai fahimci dokokin hukumar tace fina-finai ba, domin har yanzu shi baya cikin waɗanda suka yi rijista da hukumar. Kawai dai yana cikin waɗanda suke neman hukumar ta yi masa rijista. Domin kuwa a yanzu matsayinsa shine wanda ya sayi fam, kuma har aka shiga hutun corona bai cike fam ɗin ba. Domin haka sai ya dawo mana da fam ɗin mun ga ya yarda da dokokinmu, sannan za mu ba shi lasisin yin aiki a matsayinsa na mai neman a yi masa rijista. Dangane da cewar da ya rijista ne a matsayinsa na jarumi mai cin gashin kansa kuwa, Afakallahu ya ce to ai bai san dokokin hukumar ba ne shi yasa, amma ya duba fam ɗin da ya siya ya ga yadda dokokin hukumar suke. Wannan duk wani abu ne da idan ya je cikewa zai gani, amma mu da yake bai dawo mana fam ɗin ba, to ba mu san yadda shi ya fahimci dokar ba. Amma dai idan bai sani ba, ya kamata ya samu na kusa da shi su karanta masa, domin abu ne da yake a rubuce cikin fam ɗin da ya siya, sannan sai ya duba ya gani. Dangane da cewar da shi ne aka fara tantancewa kuwa, Afakallahu ya ce mu muna yin abu ne domin mu gyara tarbiyya, kuma dokokin hukumar tace fina-finai dama akwai su tun kafin ya zo, kuma ba a yi su domin wani mutum shi kaɗai ba. Abin da muka ce shi ne a bi su, domin haka ba za mu yadda wani ya zo ya karya mana doka mu zuba ido muna kallo ba, mu ƙyale shi. Alkawari ne muka ɗauka na kare mutunci da addinin mutanen jihar Kano, saboda haka idan wani ya zo zai bata, dole mu ɗauki mataki a kansa, in ji Afakallahu. Da ƙarshe Afakallahu ya yi kira ga masu sana'ar fim da su sani cewa ana so a gyara harkokin masana'antar ne, kuma a cikin aikin gyara duk wanda ya nemi ya karya doka, to doka za ta yi aiki a kansa. Ku danna subscribe domin samun labaran Kano da ɗuminsu.